A cikin shirin Taskar VOA na wannan mako, watanni 4 kafin zaɓen shugaban ƙasa a nan Amurka, siyasar ƙasar tana ci gaba da canza salo yayin da shugaba Biden ya janye takarar ta neman tazarce, ya kuma nuna goyon baya ga mataimakiyarsa Kamala Harris game da neman shugabancin ƙasar. Shin wace ce Kamala Harris? Mace baƙar fata ta farko da ta zama mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka, da kuma yanzu take neman kafa wani tarihi na zama 'yar takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar Democrat. Muna ɗauke da rahoto. Sannan yayin da masu ruwa da tsaki ke ci gaba da tsokaci a game da hukuncin Kotun Ƙolin Najeriya da ya tabbatar da 'yancin ƙananan hukumomi na kashe kuɗaɗen da suke samu daga gwamnatin tarayya ba tare da jihohi sun taɓa kuɗin ba. Mun leƙa wata ƙaramar hukuma a jihar Filato don ganin yadda ayyukan raya al'umma suka yi ƙaranci. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Shirin Taskar VOA na wannan makon zai fara ne da wani muhimmin canji da aka samu a game da zaɓen shugaban ƙasa na bana a nan Amurka, inda shugaba Joe Biden ya janye daga takarar da yake yi ta neman tazarci. Sannan ya mara baya ga mataimakiyar shi Kamala Harris na ganin ta zama 'yar takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar Democrat a zaɓen. Ga rahoton da Patsy Widakuswara ta haɗa mana.
Bayan makonni yana kaucewa tambayoyi game da lafiyar kwakwalwarsa da kuma nacewa kan zai iya ci gaba da yin takara, Shugaba Joe Biden ya sanar da kawo ƙarshen yaƙin neman zaɓensa kuma ba zai sake neman takara a watan Nuwamba ba. "Wannan babbar daraja ce ga rayuwata na yi aiki a matsayin shugabanku." Biden ya ce a yayin da yake neman sake yin takara, ya yi imani cewa janyewarsa zai zama alheri ga jam'iyyarsa ta Democrat da ƙasar baki ɗaya. Kana ya mai da hankali kacokan akan aikinsa na shugaban ƙasar Amurka a ragowar wa'adinsa. Biden ya gode wa mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris kasancewarta abokiyar tafiya ta ƙwarai. Ya ba da cikakken goyon bayansa ga Harris ta zama 'yar takarar jam'iyyar.
Politically, it would be.
A siyasance zai yi ma'ana saboda waɗannan wakilai suna goyon bayan Joe Biden, tabbas za su saurare shi, amma ba zai iya tura wakilansa kai tsaye su zaɓi Harris ko wani ba. Kusan dukkan wakilan Democrat 3,896 da za su haɗu a babban taron ƙasa na jam'iyyar Democrat a Chicago, jihar Illinois, wata mai zuwa, sun yi alkawarin kada kuri'a ga Biden, amma a ƙarƙashin dokokin majalisar kolin jam'iyyar Democrat, waɗannan alkawuran za a iya canza su. Kiraye-kiraye da ake yi wa Biden na miƙa ragama ya ƙaru a cikin 'yan kwanakin nan, ciki har da manyan 'yan majalisa na Democrat. Kashi 58 cikin 100 na 'yan jam'iyyar Democrat suna tunanin mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris za ta zama shugaba ta gari, a cewar wata sabuwar ƙuri'ar jin ra'ayi da cibiyar nazarin harkokin jama'a ta AP-NORC ta gudanar. Kashi 30 cikin 100 na Amurkawa suna tunanin za ta zama shugaba ta gari. Idan 'yan Democrat suka yanke shawarar Harris ta yi wa jam'iyyar takarar shugaban ƙasa, dole ne su dace akan mai dafa mata baya. 'Yan jam'iyyar Republican sun tsayar da Donald Trump a hukumance a matsayin ɗan takararsu na shugaban ƙasa a ranar Alhamis da ya fitar da sanarwa nasa a shafukan sada zumunta. Yana mai cewa Joe Biden mara gaskiya bai cancanci tsayawa takarar shugaban ƙasa ba, kuma tabbas bai cancanci ya yi wa ƙasa aiki ba.
To, Kamala Harris ita ce mace baƙar fata ta farko a tarihi da ta taɓa zama mataimakiyar shugaban Amurka. Kuma ga bisa ga dukkan alamu za ta ƙara zama mace baƙar fata ta farko da za ta zama 'yar takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar ta Democrat. Carolyn Presutti ta duba mana kaɗan daga cikin tarihinta da kuma kasancewarta mataimakiyar shugaban Amurka.
Please raise your right hand.
Wannan wani lokaci ne da Kamala Harris ta kafa tarihi a shekarar 2021,
So help me God.
wacce tsohuwar sanata ce da ta zama mace ta farko da ta riƙe mukamin mataimakin shugaban ƙasa.
It is my honor to be here.
To stand on the shoulders of those
Wannan babban abin alfahari ne a gare ni, kasancewata wacce za ta ɗora a kan abin da magabata suka yi.
Kazalika, Harris ta kasance mace baƙar fata ta farko Ba'amurkiya 'yar asalin India wacce ta riƙe wannan mukami na biyu mafi girma a ƙasar.
Ta kafa tarihi a fannoni da dama, wanda hakan ya buɗe wa mata hanyoyi masu yawa.
Mahaifiyar Harris 'yar asalin India ce, yayin da mahaifinta ɗan asalin ƙasar Jamaica ne. An haife ta ne a birnin Oakland da ke jihar California, inda aka zana hotonta a makarantar da ta halatta a lokacin da take ƙarama. Harris ta kammala karatunta ne a Jami'ar Howard, ta kuma kasance mace ta farko da ta riƙe mukamin babbar lauya a gundumar San Francisco a shekarar 2004, sannan a shekarar 2011 ta kasance mace baƙar fata ta farko. A shekarun da ta kwashe a matsayin mataimakiyar shugaban ƙasa, Harris ta kasance ɗaya daga cikin mutane na gaba-gaba da ke sukar sauya dokar zubar da ciki ta Roe v. Wade da Kotun Kolin Amurka ta yi, dokan nan ta shekarar 1973 wacce a baya ta halatta zubar da juna biyu. A wa'adin mulkinsa, tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya naɗa alƙalai uku a babbar kotun ƙasar.
Trump yana tunƙaho da soke dokar da ta ba da damar zubar da ciki ta Roe vs. Wade. Saboda haka, babu haufi idan har ya samu dama zai rattaba hannu kan dokar ƙasa da za ta haramta zubar da ciki a kowace jiha.
Mataimakiyar shugaban ƙasar har ila yau ta jinjina wa tsarin kiwon lafiya mai rahusa da kuma rage farashin allurar cutar ciwon siga da gwamnatin Biden ta samar.
Wanda ya san akwai mai cutar suga a gidansu ya ɗaga hannu.
Tun da farko an zaɓi Harris a matsayin wacce za ta jagoranci ayyukan da gwamnatin su ke yi a kan iyaka, sai dai yaƙin neman zaɓen Biden ya ƙare a kare kansa yayin da batun kwararar baƙi ya kasance babban batu a zaɓen 2024.
Yanzu ma'aurata da abokan zamansu da suka kasance Amurkawa da suka kwashe shekaru 10 ko sama da haka a cikin ƙasa za su iya zama har sai sun samu katin zama a ƙasa na dindindin.
Harris dai ta ƙara fitowa idon jama'a ne a tarukan yaƙin neman zaɓe tun bayan da shugaba Biden ya yi ƙasa a gwiwa a muhawarar da suka tafka da tsohon shugaba Donald Trump. Yayin da shugaba Biden ya janye takararsa a ranar Lahadi, idan har jam'iyyar Democrat ta zaɓi Harris, za ta sake kafa tarihin zama mace baƙar fata ba Amurkiya a asalin Indiya ta farko wacce za ta yi takarar ofishin shugaban ƙasa a Amurka.
Allah ya muku albarka. Allah ya yi wa Amurka albarka.
Mutane a faɗin duniya sun yi ta bayyana ra'ayoyinsu a game da matakin janyewa daga takarar shugabancin Amurkan da shugaba Joe Biden mai shekaru 81 da haihuwa ya yi, da kuma yadda ya mara baya ga mataimakiyar shi Kamala Harris na ganin ta zama 'yar takarar jam'iyyarsu. Mun jiyo ra'ayoyin wasu Amurkawa a birnin New York.
Na yi mamaki matuƙa. Ina so in san me ke faruwa. Wannan shi ne kawai martanina da na fara jin labarin. Amma fa idan Kamala ta tashi haiƙan, yana da kyau. Abin da nake gani, ya kamata ne ya yi ritaya. Ba ya cikin ƙoshin lafiya da yanayin tunanin da zai iya ci gaba da takarar. Gara ya ba wa wani.
Ina tsammanin a cikin muhawarar da ta gabata ban ga mutumin da na sani da kaifin tunani ba, kuma a gare ni ina da uba wanda ya fara nuna alamun cutar ƙwaƙwalwa, kuma ina kula da shi sosai, kuma ina tsammanin ya yanke shawarar da ta dace, ina ganin haka. Lokacin da na kalli muhawarar baya-bayan nan, na faɗa wa kaina cewa wannan mutumin ya kamata a bashi kula, kana a fitar da shi daga duk wata damuwa na shugabancin ƙasa mafi mahimmanci a duniya.
I think it's a good idea.
Ina ganin ra'ayi ne mai kyau. Na zaɓi Biden kuma ganin yanayin da ake ciki, shi da shugabancin Democrat sun yi aiki mai matuƙar kyau. Sun zartar da wasu manyan dokoki biyu ko uku duk da adawan 'yan Republican. Amma gaskiyar lamarin ita ce ya tsufa sosai. Ina ganin yawancin Amurkawa sun san hakan.
Shugabar Hukumar Tsaron Farin Kaya a Amurka, Kimberly Cheatle, ta yi murabus kwana ɗaya bayan da ta bayyana a gaban wani kwamitin Majalisar Wakilan ƙasar don amsa tambayoyi a game da sakacin da jami'an hukumar suka yi a inda aka yi yunkurin kashe ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Republican Donald Trump. 'Yan majalisa sun buƙaci shugabar hukumar ta SS da ta yi murabus ko kuma su tsige ta. Ga rahoton Katherine Gypson.
Kwanaki 9 bayan yunkurin kisan da ya girgiza ƙasa.
Amsoshi kaɗan aka samu kan yadda ma aka yi maharin ya isa har kusa da Trump. Shugabar hukumar tsaron farin kaya ta Amurka, Kimberly Cheatle, ta amsa tambayoyin 'yan majalisar dokoki kan harbin bindiga a karon farko ba tare da wani nuku-nuku ba.
We failed.
Mun gaza. Cheatle ta ce za a fitar da cikakken rahoto kan gazawar hukumar tsaron farin kayan na kare tsohon shugaban cikin kwanaki 90. 'Yan majalisar dokokin suka ce hakan ba za ta saɓu ba a yanayin da ake ciki na kakar zaɓe. Wasu sun yi kiran ma da ta sauka daga kan mukaminta.
The Secret Service has a zero fail mission.
Babu batun faɗuwa ko gazawa a jadawali na hukumar tsaron farin kayan. To amma ta gaza a ranar 13 ga watan Yuli. Hukumar tsaron farin kayan na da dubban ma'aikata da kasafin kuɗi mai gwaɓi. To amma a yanzu ta zama wata farfajiyar rashin cancanta. Shelty ta shaidawa 'yan majalisar dokokin cewa ma'aikatan tsaron farin kayan Trump na sane da wani da ba a yarda da shi ba tun kafin tsohon shugaban ya yi magana a taron gangamin. Idan har an isar da cikakken bayani kan labarin cewa akwai wata barazana, bayanin ba zai taɓa barin tsohon shugaba ya fito cikin jama'a ba. Wani mai sharhi ya shaidawa Muryar Amurka cewa gargaɗin da aka yi tun da farko game da ɗan bindigar ya haifar da tambayoyi masu mahimmancin gaske.
Most definitely there was a failure here to neutralize the threat.
Tabbas an samu gazawa a nan na daƙile barazanar a daidai lokacin da aka ankara, kuma magana ta gaskiya ita ce daidai ne bisa doka a harbi wannan matashi. Yana hawa saman rufin nan ya kamata a harbo shi, kuma harbi ne bisa doka. Ni kan ban san dalilin da yasa aka yi sanya ba. 'Yan Democrat a majalisar dokoki sun yi kiran da a samar da sauyi ga dokokin mallakar bindiga a Amurka, inda suka ce abin takaici ne ganin yadda tsohon shugaba Trump a yanzu ya kasance ɗaya daga cikin ɗimbin waɗanda tashin hankalin bindiga ya shafa.
We almost lost.
Mun kusa rasa ɗan takarar shugaban ƙasa a ranar. Ɗan shekara 20 ya iya samun bindigar baban shi samfurin AR-15 ya kuma hau saman rufi mai tazarar tako ko kafa 500 daga inda tsohon shugaban ke tsaye. Ina tambayar ka, samun wannan bindiga ta AR-15 wadda akwai irinta ko ina a faɗin Amurka ya sa aikinka ya yi sauƙi? Kuma baka da niyyar amsa wannan tambayar. Har yanzu dai hukumar binciken laifuka ta ƙasa bata gano manufar wannan aika-aika da ake zargin Thomas Matthew Crooks da aikatawa ba.
To masu kallon mu, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan. To madalla masu kallon mu, da fatan dai kuna tare da mu. Yanzu kuma sai Najeriya, inda hukumar bayar da agajin jin kai ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tana faɗin tashin tara isasshen kuɗi don shawo kan babbar matsalar yunwa da mutane ke fama da ita a arewa maso gabashin ƙasar da rikici ya shafa. Jami'an hukumar sun ce wasu rikice-rikice da ake fama da su a duniya yanzu suna ƙara sa ƙasashen da ke buƙatar agaji shiga hali na rashi. Timothy Obiezu ya ziyarci garin Dikwa na jihar Borno, ga kuma rahotonsa.
Koke-koken yara masu fama da larurar tamowa mai tsanani ake ji a wannan asibitin da ke Arewa maso gabashin Najeriya, inda suke jiran jinyar ceton rai. Wannan asibitin da ke garin Dikwa na da tazarar kilomita 90 daga tsakiyar babban birnin jihar. An yi jinyar yara fiye da 300 a asibitin a wannan shekarar, kuma sabbin marasa lafiya na zuwa wurin a duk rana. Ma'aikatan jinƙai sun ce ba su da isasshen wurin kula da dukkan marasa lafiyar.
There are more than 45
Akwai majinyata sama da 45 da ke jira a kwantar da su asibitin. Abin da muke yi shine idan muka je zagayen duba marasa lafiya, muka ga cewa akwai waɗanda suka murmure da waɗanda suka warke, to sai mu sallame su su koma gida. Amma ga duk yaro ɗaya da aka sallama, jami'ai sun ce akwai kusan wasu 10 da ke jiran gurbinsa a asibitin, kuma tsananin yanayin ciwo ne zai sa a tantance wanda ya cancanci a kwantar da shi. Zainab Musa, wacce rikici ya raba da matsugunninta shekaru 10 da suka wuce, tana zama a garin Dikwa. Ta ce ana jinyar ɗaya daga cikin tagwayen 'ya'yanta.
Utarai bendi.
Ɗana ya kamu da rashin lafiya saboda yunwa. Ba na iya cin abinci yadda ya kamata don in shayar da su duka biyun. Amma a nan yanayinmu ya inganta, suna ciyar da ni sau uku a rana. Yayin da aka kiyasta cewa yara miliyan 2 ke fama da lalurar tamowa mai tsanani, Asusun Kula da Yara na Majalisar Ɗinkin Duniya na UNICEF ya ce Najeriya ce ƙasa ta biyu a duniya da tafi yawan yara da suka tsimbire. Hukumar Kula da Ƙananan Yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a kowace sa'a yara 100 'yan ƙasa da shekara 5 a Najeriya ke mutuwa saboda rashin abinci mai gina jiki. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa idan ba a ɗauki mataki ba, to za a ga mummunan sakamako na ƙarancin abinci a wurare irin wannan. Jami'ai sun ce matsalar ƙarancin abinci da matsalar rashin abinci mai gina jiki su ne illolin da suka taru na tashe-tashen hankulan 'yan bindiga da aka daɗe ana yi a yankin da sauyin yanayi da kuma manufofin gwamnati da suka sanya farashin kayan abinci ya yi tashin gwauron zabi. Hauhawar farashin kayan abinci a Najeriya ya haura kashi 40 cikin 100 a cewar ofishin ƙididdiga na ƙasar.
If you look at the trends of human
Idan aka yi la'akari da yanayin tallafin kuɗi da Najeriya ke samu a cikin shekaru 10 da suka wuce, za ka ga ya ragu. Za ka ga kuɗaɗen na raguwa saboda batun ba da fifiko ya shigo. Yawan rikice-rikice na ƙaruwa kusan a duk rana, ko wata-wata, ko ma shekara-shekara.
almost day by day, month by month, year by year.
Amma a garin Dikwa, ƙungiyoyin agaji na taimakawa dubban mutane su yi noman abinci a gida ta amfani da hanyoyin da suka dace da yanayi.
Our participant got.
Waɗanda ke bin tsarin sun sami amfanin gona da yawa daga filayen da suka noma. Sun nema wa kansu hanyoyin samun sauƙin rayuwa ta yadda za su tabbatar da samun abinci. A ranar Litinin 8 ga watan Yuli, Najeriya ta sanar da shirin cire haraji akan wasu kayayyakin abinci da suka hada da alkama da masara domin samun farashi mai sauƙi. Amma in dai ba a ɗauki wani ƙwaƙƙwaran mataki ba, jami'ai sun ce makomar miliyoyin mutane, musamman yara ƙanana, na tattare da rashin tabbas.
Muna Najeriyar har yanzu, inda wani muhimmin hukunci da kotun kolin ƙasar ta yanke kwanan nan ya tabbatar da 'yancin ƙananan hukumomi na kashe kuɗaɗen da suke samu daga gwamnatin tarayya gaba ɗaya ba tare da jihohi sun taɓa kuɗin ba. Hukuncin ya kuma hana gwamnoni rushe zababbun shugabannin ƙananan hukumomi da kuma naɗa kantomomi. Wannan hukunci dai ya haifar da muhawara sosai a ƙasar. Ga rahoton da Alasan Bala ya aiko mana daga Abuja.
Najeriya dai na amfani da matakan gwamnati uku, wato gwamnatin tarayya, jihohi da ƙananan hukumomi, wanda kundin tsarin mulkin ƙasar ya baiwa kowanne daga cikinsu dama da 'yancin yin wasu abubuwa domin al'ummar ƙasar. To sai dai a lokacin mulkin soji da ma bayan dawowar dimokuraɗiyya, matakin ƙananan hukumomi ya zama kashin baya, domin baya samun daman da kundin tsarin mulkin ƙasar ya bashi. Wannan ya sanya koke-koke da kiraye-kirayen samun 'yancin ƙananan hukumomi. A shekarar 1988, lokacin mulkin soja na Ibrahim Badamasi Babangida, shi ma ya yi ƙoƙari na ganin cewa an baiwa ƙananan hukumomi 'yanci ta hanyar soke ma'aikatun kula da ƙananan hukumomi a jihohi. To sai dai akwai wasu sashe na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1979 da ma wanda aka wa kwaskwarima, wato na 1999, ba su baiwa ƙananan hukumomi cikakken iko da cin ƙashin kai ba, musamman yadda kundin tsarin mulkin ya baiwa jihohi ƙarfin yin wasu abubuwa akan ƙananan hukumomin. Tun bayan dawowar mulkin demokaradiyya a shekarar 1999, ƙananan hukumomi sun ci gaba da fafutuka ganin cewa sun sami 'yanci, musamman ta fannin kuɗaɗen da ake rabawa daga gwamnatin tarayya.
To amma sai aka ƙirƙiri asusun ajiyar kuɗaɗen haɗin gwiwa tsakanin gwamnatocin jihohi da na ƙananan hukumomi, wanda nan kuɗin ke shiga kuma gwamnoni ne ke da damar taɓa kuɗaɗen. Haka zalika, cin gashin kan na ƙananan hukumomi ya shafi batun tabbatar da cewa an samu zaɓaɓɓun shugabannin ƙananan hukumomi. To amma kowace shekara akan sami mafi yawan ƙananan hukumomi a ƙasar ba su da zaɓaɓɓun shugabanni, sai dai kantomomi. A watan Mayun shekarar 2020, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rattaba hannu kan ƙudurin dokar baiwa ƙananan hukumomi cin gashin kai, wanda gwamnonin ƙasar suka yi watsi da dokar tare da kai batun gaban kotu. Bayan shekaru ana ta tataɓurza kan batun a kotu, a watan nan da muke ciki Kotun Kolin Najeriya ta baiwa ƙananan hukumomi 'yancin kai tare da bada umarnin cewa a dinga tura kuɗaɗen ƙananan hukumomi kai tsaye zuwa asusun ƙananan hukumomin da ke da zababbun shugabanni. Sannan kotun ta haramta naɗa kantomomi a ƙananan hukumomin ƙasar. Duk da cewa wannan hukuncin kotun koli ya bar baya da ƙura, inda masana shari'a da ma harkokin siyasa ke ta fashin baki tare da nuna yadda hukuncin ka iya cin karo da kundin tsarin mulkin ƙasar. Gwamnonin Najeriya ta bakin shugaban ƙungiyar gwamnoni Abdulrazak Abdulrahman ya ce wannan hukunci kamar sun yarda ƙwallon mangwaro ne sun huta da ƙuda.
Governors are happy with
Gwamnoni na farin ciki da wannan 'yanci da aka baiwa ƙananan hukumomi. Hakan zai cire wa gwamnoni wani nauyi da yake kansu. Mutane ba su san jihohi nawa ke kashewa wajen kula da ƙananan hukumomi ba.
States expense in bailing out local governments.
A yanzu dai akalla jihohi 21 ne cikin 36 na ƙasar ba su da zababbun shugabannin ƙananan hukumomi, wanda saɓawa sashe na 7 ne na kundin tsarin mulkin ƙasar. Abin a jira a gani shine shin ko yaya waɗannan ƙananan hukumomi za su samu kuɗinsu na wata-wata da ake rabawa tsakanin gwamnatin tarayya, jihohi da ƙananan hukumomi. Alhassan Bala, Taskar VOA, Abuja, Najeriya.
Tun bayan da Najeriya ta koma tsarin dimokuraɗiyya a shekarar 1999, ƙananan hukumomi sun yi ta fuskantar koma baya wajen gudanar da ayyukan raya al'umma saboda matsalar cin hanci da kuma tsarin gwamnati mai rauni. Ilyasu Kasimu ya ziyarci wata ƙaramar hukuma a jihar Filato don ganin yadda mutane ke fama da rashin abubuwa.
Wannan asibiti da ke garin Yalwa a ƙaramar hukumar Jos ta Arewa a jihar Plateau, Najeriya, asibiti ne da ke ƙarƙashin kulawar gwamnatin ƙaramar hukuma. Kuma bisa ga alamu, wannan asibiti wanda akalla mutane sama da 5,000 suka dogara da shi domin samun kiwon lafiya yana buƙatar kulawa.
To, gabaki ɗaya dai wannan asibiti, abin da ya shafi nan Yalwa da Holzangam da Yarje duka da kuma cikin Holcan ciki ma, gabaki ɗaya duka nan ne. Aƙalla dai zai zamanto yana kula da mutum da ba su kasa 5,000 ba.
So rashin solar system da kuma wutan lantarki damuwa ne babba ga wannan yanki ko kuma asibiti. Na biyu, ma'aikaci ba su da wurin kwance, staff quarter kenan. Asibiti nan kuma yana buƙata aiki awa 24.
Gaskiya ƙalubalen kamar da ake fuskanta, kamar ko da daddare wani lokacin naƙuda za ta kama mutum. To wani lokacin an zo gaskiya ba likitoci. Don na kwanta a nan ma kusan watannin baya da suka wuce, ina ta jira sai da aka shiga gari aka siyo min alluran da za a min da ruwan da za a sa.
Haka idan ka ziyarci makarantar firamare ta LEA da ke unguwar Sabon Layi a Jos ɗin, za ka ga ita ma tana buƙatar kulawa.
Akwai matsaloli sosai. Yau za ka samu yawanci ajujuwanmu ba bencina, yara za ka samu wani lokacin a ƙasa suke zama suke karatu. To kaga wannan al'amari ba jinka, ana ruwan sama. Yanzu akwai kwanukan nan mafi akasari ana ruwa sai dai ruwan ya yi ta zuba, a gyara nan ya fashe, a gyara nan ya fashe.
Kusan muna da azuzuwa guda 54. To a cikin azuzuwa guda 54 ɗin nan, a wancan lokacin kwata-kwata azuzuwan da ba a karatu a cikinsu guda uku ne. Amma yanzu ga baki ɗaya waɗanda ake karatu a cikin wannan azuzuwan kwata-kwata ba za su fi guda 10 ba.
Da daɗewa, kuɗaɗen ƙananan hukumomi a Najeriya da ke tahowa daga gwamnatin tarayya sai sun biyo ta hannun asusun gwamnatin jihohi kafin su zo musu, kuma sai abin da gwamnatin jihohin suka ba su za su yi amfani da shi.
wajen yi wa al'ummominsu hidima.
Mutum ya tafi asibiti, idan bai iya biyan kuɗin asibiti ba, ya zama wajibi ya zo local government, ya je wani department ana kiran social services, ya je yi complain, a je a tabbatar da wani fa ba ƙarya yake ba, gaskiya ne, haƙƙi ne na gwamnati ta biya wannan kuɗin. Mutum zai taka ne kawai je local government, a'a na abin nan ne. To dole muna buƙatar wannan, muna experience din wannan matsalolin, batun maganar ruwa, batun maganar ba abin nan magunguna a asibiti. Ga abu kana so ka yi amma ba za ka iya yi ba, saboda mene? Saboda babu kuɗaɗen da za a yi su. To irin wannan dole akwai wannan matsalolin, sai kai ta ma mutane magana, kana ta wani ma yadda, wani ma ba zai yadda ba, haka dai ake ta manage. Shi yasa da wannan lamari ya zo, za ga talakawan Najeriya gabaki ɗaya suna murna. A cikin wannan lokaci da rayuwa ta yi tsauri, ta yi ƙarfi, in an ba da kuɗi a can sama baya sakowa ƙasa.
Wannan, in ji masana, shi ne babban dalilin da ya sa makarantu da asibitoci irin waɗannan da sauran ababen amfanin jama'a mallakar ƙananan hukumomi a Najeriya ba su samun kulawar da ta dace.
Idan akwai buƙatar wato magunguna a asibitocin nan, cibiyoyin kiwon lafiya na farko, bai da ƙofar zai ce bari a je a samu mai girma gwamna ko kwamishina, amma za su iya tashi kai tsaye su samu gidan shugaban karamar hukuma, su tafi ofishin ita wannan karamar hukuma su kai kokensu da sauransu. Kaga wannan mataki da aka ɗauka na wannan hukunci ya yi kyau daidai, ni ina tunanin abu ne mai kyau, duk da ina ganin akwai sauran aiki.
Ra'ayoyi sun bambanta game da wannan hukunci da Kotun Kolin Najeriya ta yanke na cewa gwamnatin tarayya daga yanzu za ta iya baiwa gwamnatin ƙananan hukumomi kuɗaɗen su kai tsaye ba tare da ya biyo ta hannun gwamnatin jihohi ba, duk da cewa wasu suna da ja kan yanke wannan hukunci. Amma idan aka yi la'akari da halin ni'yasu da al'umma suke ciki, musamman a can ƙasa matakin ƙananan hukumomi, saboda rashin ababen more rayuwa kamar su makarantun firamare irin wannan da asibitoci da dai sauransu, za a ga cewa wannan hukunci da kotun koli ta yanke ya zo a kan gaba. Daga Jos a Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
Yanzu kuma sai shawarar masana kiwon lafiya a game da annobar kwalara da ake fama da ita a Najeriya. Shin yaya mutane za su kare kansu? Ga shawarar da Dr. Abdulrashid Sarki Ilyasu na asibitin ƙasa da ke Abuja ke cewa.
Yadda za a iya kare ita ainihin samun kariya ga wannan ita cuta ta amai da gudawa shine za a daina yin bahaya barkatai a waje, a yi ƙoƙari a ga an samar da guraren yin bahaya masu tsafta wanda kuma za a iya kula da su ainihin bahaya ɗin ta yadda ba za su haɗu da ruwa ba har su kawo wannan rashin lafiya ɗin. Sannan kuma duk lokacin da ɗan adam ya je ya yi bahaya, ya kasance ya wanke hannunsa da ruwa da sabulu wanda zai sa ya kashe su wannan ainihin ƙwayoyin halitta ɗin, don saboda kar ya kawo amai da gudawa ɗin. Sannan kuma duk lokacin da shi ɗan adam zai ci wasu ainihin kayan itatuwa wanda ba sai an sarrafa su ba, wanda muke ce musu raw, zai ci su wanda wankewa ya kamata, ya kasance cewa ya wanke su a ruwa mai kyau, tsaftataccen ruwa wanda cewa an yadda da ingancin wannan ruwa ɗin, ya ga cewa ya wanke wannan abubuwan sosai sannan kafin ya yi amfani da su. Sannan kuma duk lokacin da ya zo zai yi girki, ya kasance cewa ya dafa wannan abincin sosai, saboda in ya dafa abincin sosai zai sa cewa su ƙwayan halittan za su mutu, wanda cewa ko da ya ci ba zai samu wannan ita amai da gudawa ɗin ba.
To masu kallon mu, a nan kuma muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a jikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya.